أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تجيد الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 20 ne ga watan Jumada al'ula, hijira ta Annaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda daidai da wato 4 ga watan 1 shekara 2021, a wannan masallaci Masjidu Ahlul Baiti was Sahaba da ke wannan layi na Hausa Road. Kamar yadda muka ce, insha Allah dama akwai darussan littafi guda biyu. Na biyun shine Tulul Amal wa Kaifiyatul Ilaj, dogon guri akan duniya da yadda kuma ɗan adam zai magance wa mutane shi. To kwana biyu ba mai karatu ba, wannan ya faru ne sakamakon wani lokaci uzurrika da suke wato aradowa, wanda ɗan adam bai iya ainihin wato ture su. A insha Allah yau za mu fara shi wannan sabon darasin in Allah ya yarda. Daga nan kuma rago kwanakin sai mu ci gaba da yin sauran insha Allah. A wannan littafi wanda ba shi da yawa mai suna Tulul Amal, dogon guri, wa Kaifiyatul Ilaji, da yadda ɗan adam ya kamata ya magance wa kansa matsalar dogon guri akan rayuwar duniya, yana daga cikin abin da ƙwarai yanzu yake wahalar da mafi yawancin al'umma tsakanin shugabanni da waɗanda ake shugabanta ɗin. Kowa kawai himmarsa ya zai samu duniya ta kowane irin hali. Jiya na ga wata ƙaramar yarinya, wallahi malam, haka wasu suka zo aka kwantar da yarinyar nan gabanta gabaki da aka sawu ka aka fafare shi. Wallahi in ka kalli bidiyon ka fara kallo, ba za ka iya so ka ƙarasa kallo. Kuma za ka ga daga ƙarshe duk abin da ake wa shine wato duniya ake wa, shine natijar. Akwai wani ɗan uwa, Malam Muhammad Salil Almisri, mahaddacin ƙur'ani. Da aka yi lockdown ɗin nan aka ɗan fara sakin gari a yi sallah. Wata rana agogonsa sai ya nuna masa ƙarfe 5 da wajen minti 20 na asuba ko 5:30. Ashe daidai lokacin ƙarfe 3 ne na dare. Sai ya fito da niyyar zai tafi masallaci. Yana fitowa kawai wasu suka damƙe shi, bai buɗe idonsa ba kawai sai aka tsana kaya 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 a gaban shi. Ya ce aka zo da mutum biyu da wata mata mai ciki. Ya ce billahi lazi a gabansa aka kwantar da wasu daga cikinsa aka sa zarto. Wallahi haka za a datsa kan mutum yana kakarin jini a gabansa, haka zai mutu. Ya ce haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsallakar da shi. Shi ana kai shi wani guri aka ce wannan ba zai iya shiga cikin sistem ɗin aikin da za mu yi ba, kuma zai iya ɓata mana aiki, ku sallam wannan. Ya ce shi ne yana buɗe idon shi sai ya gan shi a Katsina. Wani abin ana faɗa sai ka dinga ganin kaman fim ne. Da kuma kun ga malaman tsubba da kuke gani da suke cikinmu, na rantse da Allah, sharrin malami ƙwaya ɗaya na tsubbu, ba wai a unguwa ba, a gari, billahi allazi la ilaha illa huwa, gara a gina kamfanin buri-wuri ta kowace kusurwar gari ta shigowa. Billahi allazi hatsarinsa a gurin Allah ya fi hatsarin wannan malamin tsubbin ƙwaya ɗaya. To kuma duk me yake kawo wannan shine neman duniya ta kowane irin hali sai an same ta. Wanda ya rubuta wannan littafin shine Sheikh Nada Abu Ahmad.
To shine malam yake cewa innal hamdalillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Nahmaduhu, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala saboda ya cancanta a gode masa din. Wa nasta'inuhu, muna neman taimakon sa, Allah ka taimake mu akan duk abin da za mu. Wa nastaghfiruhu, muna neman gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina, muna neman Allah ya tsare mu daga sharrin kawukanmu. Man yahdihillahu, duk mutumin da Allah ya nuna masa hanyar shiriya ya kama ta iriki, fala mudilla lahu, ba wanda ya isa ya batar da shi. Wa man yudlil, wanda kuma Allah ya batar da shi ya nuna masa ya ce ga hanyar bata kakkabe ta, shi kuma ya ce ita zai ji, ita zai bi, ita ta masa, to fala hadiya lahu, ba wanda kuma ya isa ya nuna masa hanyar shiryar da zai kama. Dan akwai wanda hanyar shirya din za ta bayyana kiri-kiri ya gane ita ce, amma ya ce bata mai ba. Kamar yadda Allah ya ce wa amma samudu fa hadainahu, samudawa mun nuna musu mun ce ga hanyar shirya nan, amma fastahabbul ama alal huda, sai suka ce su ba sa son shirya, batar suke su. Shi yasa Allah ya riga ya gama magana da ya ce wa hadainahun najidai, mun nuna wa ɗan adam ga tudu guda biyu nan a gabanka, ga tudu na alheri, ga tudu na sharri, sai ka zaɓi wanda kake ganin ya fi maka sauƙi sai ka damfara. Malam ya ce wa ashhadu, ina shaida cewa annam Allah ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, Allah ba shi da abokin tarayya kuma shi shi kaɗai ne. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ina shaida cewa Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, ya ku masu imani ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, wala tamutunna illa wa antum muslimuna, kada wanda ya kuskure ya mutu ba akan tafarki na addinin musulunci ba. Shi yasa Annabi Yusuf dukkan ni'imar da Allah subhanahu wata'ala yi masa da ƙarshen rayuwar ta zo, sai ga shi ya koma yana cewa rabbi qad ataitani minal mulki, Allah ka bani wani abu na mulki na taɓa kuma ina maka godiya, wa allamtani, Allah ka sanar da ni min ta'wilil ahadis, wani abu na fassarar mafarki, fatiris samawati wal ardi, Allah kai ne wanda ka kage halittar sama da ƙasa daga babu, tawaffani musliman, Allah ka karɓe ni ina musulmi, wa alhiqini bis salihin, Allah ka riskar da ni da mutanen kirki. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ya ku mutane ku ji tsoron Allah wanda ya halicce ku daga rai ƙwaya ɗaya, wa khalaqa minha zawjaha, kuma ya halitta masa matarsa daga wannan ran ƙwaya ɗaya, wa bassa, Allah ya minhuma, daga wannan ainihin wato ran ƙwaya ɗaya ya haɗa daga waɗannan ɓangarorin guda biyu na halitta, ya yaɗa rijalan kasiran wani sa'a, maza da yawa da mata da yawa. Ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi, ku ji tsoron Allah wanda kuke tambaye junanku da shi akan abu. Sannan wal arham, ku ji tsoron yanke zumunci. Mun sha yin bayani, yana cikin abin da ya tozarta yanzu harkar zumunci. Duk mutumin da ya bibiyi Alƙur'ani zai ga kalman arrahimu jam'insa shine al'arham. Da arrahimu zumunci, arrahimu mahaifa suna da alaƙa. Nan ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama. Sannan Allah ya ce mana huwa allazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Al arham zumunci, al arham mahaifa, suna da alaƙa. Nan wajen duk wani wanda yake da wa ko ƙani ko yake da mata, matarka yanzu kai ka je ka zaɓo ta, take biyarin matar wance yanzu ko matar wani. Yanzu wani abu yana iya faruwa gobe ko jibi sai kaga kaddara ta Allah ta canza, ana amsa wance matar wane, gobe sai ka ji ana amsa wance kuma matar wani. Amma da yawa sukan fifita su saba da ƴan uwansu akan matansu kuma akan son zuciya. A'a, idan kana da ƴan uwa matarka suna neman su taka ta akan abin da ita ce take da gaskiya, to wannan magana na ansur akaka zaliman aw mazlum yana nan. Kamar yadda Annabi ya ce ka taimaki ɗan uwanka ko shi ya zalunci ko shi aka zalunta. Da haka sahabbai suka tambayi Annabi, yaya za a yi ɗan uwanka ya zalunci Idan shi aka zalunta abu ne a fili, amma ya zalunci kuma ka taimake shi, annabi ya ce ka hana shi zaluncin shine ka taimake shi. Amma bisa ga son zuciya ta bayyana kuma ita ce ba ta da kirki, sannan kuma ka goyi bayanta, ka yadda ka saba da 'yan uwanka a kanta, to wannan kuma yana da matsala. Amma za ka ga duk wanda ka gan shi wanka ne ko ƙaninka ne, baka da zaɓi wajen wane ya zama wanka ko wane ya zama ƙaninka, ko akwai wanda ya zama ƙaninka ko wanka kai ka zaɓa haka. Duk wanda ka ga ya zama wanka ko ya zama ƙaninka, haka kawai Allah ya ga dama ya tsara haka. To wannan tsarin da ɗan adam ba shi da hannu a ciki, tsarin Allah ne. To shine Allah ya ce mana wattaqullaha allazi tasaaluna bihi, ku ji tsoron Allah wanda kuke tambayar junanku da shi akan abu, wal arham. Sannan wannan tsarin da ya zo daga gurin Allah wanda yake da alaƙa da mahaifa, wanda daga nan isa dadda zumuncin da wane ya zama yana da alaƙa da wane, sai ce to ku ji tsoron yanke wannan abu. Sai ya kawo jumla ta aliliya. Menene dalilin da yasa ya faɗa muku haka? Sai ce inna Allaha kana alaikum raqiba. Allah yana kiyaye da kowa. Duk wanda ya datse Allah yana sana. Kakka ɗauka cewa bai kiyaye abin ba, Allah ya kiyaye. Shi yasa Allah ya ce fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Da haka sai Allah ya nuna cewa yanke zumunta wani ɗaya ne daga cikin nau'una na yaɗa fasadi, banna a doron ƙasa. Amma yanzu yau ku kalla ku gani yadda harkar zumunci ta tashi ta lalace. Idan kana da wa uwar kuɗe uban kuɗe, in kana da 'ya'ya yana da 'ya'ya, kowa jin yake yi ɗansa ɗansa ne. Mace ce za ta mijinta zai mutu, tana da 'ya'ya, ka auro ta. Bahaushe ma waɗannan yaran me yake kiransu? Eh, agola yake ce musu. Mutum bai jin cewa wannan 'ya'yan da babansu ya mutu ya bari ya auro 'ya'yansa ne. A'a, 'ya'yan da ya haifa a cikinsa su ne wa? Su ne 'ya'ya. Wannan shine abin da muka samu kanmu a ciki. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya kuma su imani ku ji tsoron Allah haq, wa qulu qawlan sadida, ku faɗi magana wacce ta dace. Yuslih lakum a'malakum, sai Allah ya gyara muku ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, sannan sai ya gafarta muku zunubanku. Wa man yuti illaha wa rasulahu, duk mutumin da iba Allah ibi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqad faza fawzan azima. To wannan mutumin ya rabauta rabu wanda yake babba. To shine malam ya ce amma ba'adu, bayan haka, fa inna asdaqal hadisi, lalle mafi gaskiyar zance a duniya shine kitabullahi, littafin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ahsanal hadi wa khairal hadi, mafi alherin shiriya ita ce hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shiriyar annabi Muhammad. Wa sharrul umuri, mafi sharrin al'amura kuma su ne muhdathatuha, ababen da aka kirkiro da sunan addini. Wa kulla muhdathatin bid'a, duk wani abu da aka kirkiro aka ce addini ne bid'a ne. Wa kulla muhdathatin dalala, duk wani abu da aka farar da shi bata ne. Wa kulla dalalatin finnari. To shine malam yake cewa annaziru, duk mutumin da yake kallo yanzu fi ahwalin nasi, a halin mutane yanzu, me zai faru? Malam ya ce yara al'ajabal ujaba, zai ga mamaki, abun ban mamaki. Haithu, ta yadda in shagalal kasiru, da yawa suka shagaltu, minhum, daga cikin mutane yanzu, bishahawati, matsalan kowa kawai abin da ransa yake sha'awa ita sa gaba. Za mu ga cewa kuma Allah da ya tashi a ƙur'ani ƙa'ida gamammiya kawai ya kawo, ya ce wa amma man khafa maqama rabbihi, idan kana jin tsoron tsayawa gaban Allah, baka tsoron da ka tashi kuɗi bi rigima a riƙuma rigima a gaban Allah, ya za ka yi ka zauna lafiya? Allah sai ya ce wa nahan nafsa anil hawa, dole sai ka hana ranka abin da take so. To lokacin ne in ka tashi ka je gaban Allah ka tsaya, zai zama to fa innal jannata hiya al ma'awa, aljanna ne sai ta zama makoman mutum. Da haka Larabawa suke cewa man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. In dai ka aikata abin da zuciyarka take so, to ka jira akwai ran da sai kaga abin da baka so. Yanzu da kake rayuwa a duniya, kana da iko, kana da yanci ka zaɓi abin da ka ga dama.
Amma tun daga ran da za ka mutu, kai kuma ka jira, ba ka zaɓi irin rayuwar da ka ga dama ba, to sai kuma kai a zaɓi ma tukunna tun daga nan wani irin nau'in mala'iku za a turo maka su ɗauki ranka. In ka zaɓi abin da ka ga dama mara kyau kai, Allah yana da wannan zai'ati garka, sai turo maka su. In kuma kai abin da ya dace, sai turo maka wannan shitati na shita. Shi yasa tuntuni ya gama magana da ɗan adam, ya ce masa kawai inna rabbaka labil mirsad. Allah yana madakata, yana jiran kowa. Duk abin da ka yi na tsiya, to Allah ya tanadi sakamakon da ya dace da kai. To shi yasa za mu ga Allah madaukakin sarki yake ta magana, yake cewa fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata, sai ce wattaba'u ash-shahawat, sai su bi sha'awoyi. Ka gani? Da haka wannan yana ciki. To kuma dama babban masifar ɗan adam a rayuwa bici, daga fitina ta sha'awa sai fitina ta shubha. Idan mutum kaga yana kan sunnar annabi, yana tafiya tiryan tiryan, ya sake ta ya kama wani abu, to fitina ta shubuha ta same shi. In mutum kaga yanzu yana kan tafiya tiryan tiryan, ba fasiki ba ne, ya je ya fada cikin harkan manya-manyan laifuffuka, to fitina ta sha'awa ta same shi. Dukkan cutar da ɗan adam zuciyarsa ke fama da ita, in ma fitina ta sha'awa ko fitina ta shubuha. To shine malam yake cewa wa rakibul munkarati, suka hau ababen da Allah subhanahu wata'ala ya hana na kyama. Wa a'radu, suka kau da kai kuma an ibadati rabbil ardi was samawat, akan ibada ta ubangijin sammai da ƙasai. Wannan shine shi yasa zaka ga galibi duk abin da yake yanzu yana da alaka da lahira, to sai dai wanda Allah kawai ya zaɓe shi, ba ka ba ne? Amma kana cewa kaga mu nan gara ana ƙoƙari, za ga duk sanda aka ce lokacin sallah ko lokacin da yake da wahala ne, asuba ko isha, za ga mutane na zuwa. Amma wasu gurin za ka ga bil aksi, inda ba ka shi ba an gama sallah, alhamdulillah, mutane na zauna. To yanzu yau da za mu sanar da yanzu nan, mu ce duk mutumin da yake neman aiki mu haɗu da shi a masallacin nan gobe da asuba, kuma NNPC ce za ta ɗauki aikin, ya kawo ƙofarsa, ya kake tsammani, Mamman? Sai an kakare ƙofofin nan ko? Don me? Don ɗaukar aiki a NNPC yana da wanda na rintsi da Allah bai san inda hanyar masallacin nan take ba, gobe sai kaga ya sani. To shine malam yake cewa wasababu, sababin kuma fi hada, a cikin wannan shine tulul amal, dogon guri kan rayuwar duniya. Wa hada amrun, wannan al'amari ne kuma da nake magana yanzu in ji malam, kad shuhida bil iyan, abu ne da kowa yana kallon sa da ido. Wala yahtaju ila bayanin, bai buƙatar ka ci gaba da dogon bayanin da za a ce wannan maganar da ka faɗa menene dalili. A kowa ya san haka abin yake. Wani yayi gida, ni ma ina so sai na yi gida irin nashi. Wani yayi mota, ni ma ina so sai na yi mota irin wa, irin tawani. Wani yayi kaza, ni ma ina so sai maka koma at-tanafus, tsere da rigirgi akan duniya. Abinda Allah ya ce alhakumu at-takathur, alfahari da dangi da gurin kowa sai ya tara duniya ta kowane hali. Sai maka koma wannan kawai shine babban shagalin da ke gabanmu. In kana da mata biyu, uku, huɗu, kaga suna rikici a kanka, musamman in kana da kuɗi, dukkansu sun riga sun yanke cewa kai za ka fara mutuwa. Yanzu rikicin da ake akan gado ake rikici. Wallahi ka ɗauka kwasa ne, don ka gane duniyar ba wata tsiya ba ce, banza ce, ba ta da kowace irin kima. Saboda ka in kana da mata biyu, uku, huɗu, musamman in Allah subhanahu wa ta'ala ya ara maka wata dama ta rayuwa, kaga suna rikici, wallahi duk sun yi ijma'i kai za ka fara mutuwa. Yanzu ana rikici ne akan me za ka bari, musamman wacce aka ga tafi 'ya'ya maza da yawa a gidan, sai ga an fi rigima da ita, saboda ana ganin cewa ran da babu kai ita ce fa za ta janye kaya da yawa, saboda ka'ida na lizzakari mislu hazzul unsayin. Wannan ita ce ka'ida. To shine malam ya ce wa sadaqa al-Hasan al-Basri, al-Imam Hasan al-Basri yayi gaskiya a yaushe? Haithu qala, lokacin da yake faɗa yake cewa ma atala abdun al-amal, bawa Bai taɓa sanya dogon guri kan harkar rayuwar duniya ba, illa sa al'amal, sai kaga kuma aikinsa ya zama mummuna ne. Saboda dogon gurin dole sai ya kai ka zuwa ga matakin da bai kamata ka kai ba na neman duniya ta hanyar da bai dace ba. Kuma wani abu da mutane ba su gane ba, ko ka duba da kyau ka gani a rayuwa, duk abin da ka fi damuwa da shi ya fi baka matsala. Shi yasa za ka ga lokacin da Allah ya jarrabe ka da son wata, in ba sa'a ba, sai ka ga kai kana santa, ita kuma wani take so. Shi kuma wanda take so, shi kuma ba ta ita yake ba. Yana faruwa ko bai faruwa? To sai ka ga lokacin da kai ka damu da duniya kana neman ta ta kowane hali, sai ka ga wani duniyar ta damu da shi, shi kuma ba ta ita yake yi ba. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Wannan maganin ya zo a cikin Az-Zuhudu Albasari a shafi na 82, wanda ya kawo shi ƙarƙashin Ƙisarul Amal a shafi na 82. To shine malam ya ce wa sadaqa al-Hasan al-Basri. Wannan maganan al-Imam Hasan al-Basri yayi gaskiya. Yace fatulul amal, dogon guri kan harkar duniya, sababin liqillati ta'a, shine sababin da yake sawa mutum ya zamanto yana da ƙarancin aikin da'a ga Allah. Wata kasul, sannan mutum ya zama yana da kasala anil ibadati, kaga ya bar ibadar da bai kamata ya bari ba. Sannan wa qaswatul qalb, yana janye bushewar zuciya. Kun san zuciyar ɗan adam idan ta tashi bushewa da lalacewa, sai da Allah ya suranta ta cewa summa qasat qulubukum min ba'd zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Kaga dai dutse ko? To Allah ya ce akwai lokacin da in zuciyar ɗan adam ta bushe, wallahi gara dutse da ita. Ta ku ga ci zuciyarka ta bushe gara dutse. Yanzu ka kalli abin da yake faruwa, yadda na ba da misali ɗazu cewa jiya yarinya ce na gani wasu sun yi mai, an zo an kwantar da yarinya, an sa wuka an fafare gabanta. Na ce ai gara dama sun kashe yarinya. Likita yana ma yarinyar aiki, in ka kalla ba za ka so ka sake kalla ba. Don Allah, mutumin da yake akwai imani a zuciyarsa, don wannan yarinyar kashe ta yafi sauƙi. To ta yiwu ba mamaki bokan da ya ce a ji a haka, ya ce ne dole sai an samu wacce take da rai a ɗibi wannan abin a jikinta, sannan a batta da ranta, sannan abin da ake so a yi zai yi. Yasa nan da Allah ya ba mu shugabanni wanda suka san addini, da rantse da Allah, din da aka ce ga wani ɗan tsubbu a cikin gari, wallahi a musulunci bai da wani hukunci in ba kisa ba. Dan nan mutanen da kuke gani, ba za ka gane cewa mufsidai ba ne, maɓannata ne, sai ran da abin da suke na sharri da bala'i ya zo kanka, sannan za ka gane haka. To shine malam yake cewa sannan wata akhirit tauba, yana janyo jinkirin tuba, tulul amal, dogon guri, wattiba'ul hawa, yana janyo son zuciya. Sannan wa kasratul ma'asiya, yana janyo yawan sabo. Wal hirsu ala dunya, yana janyo kwadayi akan duniya ta kowane hali. Wal ghaflata anil maut, yana janyo rabkana akan mutuwa. Wa ma ba'dahu min shada'idi ko min shada'ida wa ahwal, da abin da zai zo bayan mutuwa na tsanance tsanance da kuma tsoron da zai zo bayan mutuwa ɗin. Tunda bayan mutuwa tun daga ɗaukar rai mun sani akwai tsanani. Da haka za mu ga Allah ya siffanta mutuwa da abu biyu, ya ce tana da azzauku, sannan tana da assakaru. Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, sannan waja as-sakaratul maut bil haqq. Da azzauku, ɗanɗanon mutuwa, da mayanta duka duk ba su da daɗi. Shi yasa ga manzon Allah yana rashin lafiya haka yake faɗa, yana faɗa yana la ilaha illallah inna lil mauti sakarat, mutuwa tana da maye. To dogon guri yana sawa tsanance tsanance da kuma tsorace tsorace na mutuwa duk mutum ya zamanto ba ta shi yake yi ba. Kai wa rubbama al-mautu ala al-ma'asiya, so da yawa yakan jawo mutum mutuwa akan saban Allah. Na faɗa a kwanan nan akan wasu gurare a karatuka, wani ne fa cikin direbobin mu fa musulmi ya tashi ya tafi wani guri. Ranan nan Akan social media suka ɗauko suka ɗora. Ya ji inda suke yin shaye-shaye, bayan ya sha abin da zai sha, dare ya yi, yana neman karuwar da zai kwana da ita, bai samu ba. Cikin ma'aikatan gurin 'yan matan sai jinga da wata ta zo zai kwana da ita, kuma ta yadda ta bi shi tun da arniya ce. Ya ji ya ɗauko magunguna wanda suke sawa ƙarfin ɗa namiji ya sha. Da ya sha, ya zo ya fara amfani da ita. Wajen awa 1 ta ce yana amfani da ita. Da ya gama sai ce ta je ta siyo musu abinci. Ta fita, kafin ta je ta dawo ta samu ya mutu. Amma sanda ta je ta dawo, ita bata ɗauka ya mutu ba ne, kawai ta ɗauka ya yi fakare ne, bai so ya biya ta ne. Ta taɓa shi, ta taɓa shi, ta ga bai tashi ba. Ta ce ita fa dole fa ya tashi ba, ba fa zai yiwu ba, sai fa ya biya ta kuɗinta ba. Shikenan, da ta sai ta je ta nemo ragowar ma'aikatan hotel ɗin cewa gashi gashi gashi, ana zuwa aka taba, aka samu ya mutu. Sannan gashi an je an ɗauko haka kawai, watakila da matansa da yaransa da 'yan uwansa da danginsa, da ga an je an ɗauko, gashi an zo an saka a social media, wane lahazarsa ta ƙarshe akan mace ya mutu, akan zina, sannan matar kuma kafira ma. Wannan shine halin da ake ciki. To shine malam ya ce wa hada huwa ainul shaqa, wannan shine ainihin taɓewa ta lahira. Radda zaka mutu ka koma zuwa ga Allah, ya zamanto lahazarka ta ƙarshe akan saɓan Allah zaka mutu. Mutum ya zo zai mutu saboda ya sha ba da shan kayan mai, ana ka ce la ilaha illallah, yana zidni ka asan, don Allah ku ƙaro mun kofi ɗaya, don Allah ku ƙaro mun kofi ɗaya. To shine yake cewa ya ƙulu Malik bin Dinarin, Malik bin Dinarin yana cewa arba'un min ash-shaqa, abu guda huɗu alama ce ta taɓewa a lahira. Na farko akwai qaswatul qalbi, bushewar zuciya yana ciki. Abinda Allah ya siffanta Yahudu da su da shi, tunda wannan hadisar ta faru ne, kisa aka yi a cikinsu, wannan ya ce wane ne, wannan ya ce wane ne, wannan ya ce wane ne. Allah ya ce musu wa idh qataltum nafsan fadara'atun fiha, ku tuna lokacin da kuka yi kisan kai, wannan ya tunkuɗa mu wannan, wannan ya tunkuɗa mu wannan. Sai Allah ya ce wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, amma fa abin da kuka ɓoye fa sai Allah ya fito da shi. Sai ya ce fa qul nadribuhu bi ba'dha, sai muka ce ku dake ta ita wannan sanuwar ko gawar da wani ɓangare na saniyar da aka ce su nemo. Wanda aka kashe zai tashi magana ya ce wane ne ya kashe ni. Da ya suka je suka nemo, aka yanka saniyar, aka zo aka dake shi da ita, ya tashi ya ce wane ne izo ya kashe ni don ya ci dukiyar ta gado, sannan ya koma ya mutu. To shine Allah ya ce faƙul nadribuhu bi ba'diha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta, kamar yadda ko ga wannan ya mutu a gaban ku kuma Allah ya tayar da shi, haka kuma duk wanda ya mutu a cikin ku haka Allah zai tayar da shi. Wa yurikum ayatihi, wannan abin da ya faru Allah ya nuna muku ayoyinsa ne, la'allakum ta'qiluna, dan ku yi hankali. Amma sai Allah ya ce thumma qasat qulubukum min ba'di zalika, bayan a gaban ka kaga Allah ya kashe mutum ya tayar da shi, sannan zuciyarku sai ta lalace, in ji Allah. Sai ya ce fahiya kal hijara, kaman dutse ta koma. Allah ya ce au ashaddu qaswa, kai gara ma dutse da ita wajen lalacewa. Saboda wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar. Allah ya ce a cikin duwatsu akwai wanda zaka ga gashi dutse ne amma ruwa yana fitowa daga ciki. Wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma wa inna minha lama yahbitu. Akwai dutsen da yana jiki wani zaka ga dutsen ya zabtaro daga sama ya faɗo ƙasa saboda ganin girman Allah. Shi yasa Allah ya ce gara dutsen da ita. To suna ciki. Na farko kenan qaswatul qalbi, bushewar zuciya. Sannan wa jumudul aini, da daskarewar ido, wajen baka samun lokaci kai kuka saboda ganin girman Allah. Me yasa Allah ya zargi wasu mutane ya ce afa min hadal hadisi ta'ajabu wa tadhakuna? Me yasa ake karanta Qur'ani sai ku yi dariya amma ba za ku yi kuka ba?
Wanda mun sha faɗa wancan darasin da ya wuce, mun ce binciken da aka yi a zamanance yanzu, ka samu lokaci kai kuka saboda ganin girman Allah, ɗaya ne daga cikin hanyar da Allah yake ƙara wa ɗan adam idansa nagarta. To musamman mu a nan yankin, wannan abu ne da an saba da shi. Sai a yi tafsirin Ƙur'ani har a gama, Ramadan ya ƙare, da wanda yi tafsirin da wanda aka wa tafsirin, wajen dariya kan in an zo za a yi dariya, amma wajen kukan in an zo, wallahi ba wanda zai kuka. In ma kai kukan, wani zai ce munafiki ne kai, ko kuwa? To sannan wa tulul amal, da kuma dogon guri, sannan wal hirsu ala duniya, da kwaɗayi akan duniya ta kowane irin hali. Na ƙarshe malin ya ce wa ruya hadal hadith marfu'an ila nabi, an ruwaito wannan hadisi marfu'i zuwa ga annabi. Wa huwa inda al-Bazzar min hadith ana was-sahih annahu mawqu'un aw maqtu'un, asali haka ya kamata ya zama maqtu'un aw mawqufun ala Malik bin Dinar. Magana ce wacce ta tsaya akan Malik bin Dinarin, amma asali ba maganar annabi ba ce. Kamar irin su Malik bin Dinarin, irin su Hasanul Basri, fasahar magana da Allah ya ba su, in suna magana, wanda ya zo majalisinsu ba kowa wani lokaci yake tantance in suka yi magana ba maganar annabi ce ko ba ta annabi ba ce. Amma malaman hadisi da yake sana'ar su ce, ko hadisi kake ja sai ka zo ka fassara wata kalma wacce ba ta cikin hadisin, in suka zo su suna iya ganewa, sai wannan maganin idraji ce, maganar wani ce, amma ba maganar annabi ba ce. Wannan shine. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace, Allah kuma ka ba mu ikon gyara irin waɗannan abubuwan. Amma waɗannan abubuwan sun haifar mana da matsala ƙwaran gasken gaske. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.